Farashin mai bai wuce kwabo 65 ba a kowace lita ɗaya. Shinkafa a lokacin kilo 50 'yar Amurka naira 30 ce, 'yar Thailand kuwa ƙasa da naira 30. Sukari mai kilo 50 buhu ɗaya shi ma naira 30 ne. Madara Peak Milk naira 27 ake sai da katin mai gwangwana ya 96. Dalar Amurka a lokacin bata ko kai naira 1 ba. Ko da ike a wancan lokacin ya zo ne tare da mataimakinsa na soja Janar Tunde Idiagbon, kuma tare da Grey Longe wanda ke shine sakataren gwamnatin tarayya na lokacin. Saɓanin irin yadda mulkinsa na farar hula ya zo mana da 'ya'yan 'yan uwansa Mamman Daura da Sabi'u Yusuf da ake cewa Tunde, sai Boss Mustapha a matsayin sakataren gwamnatin tarayya da Fasto Yemi Osinbajo a matsayin mataimakin shugaban ƙasa da shauransu 'yan kabal gaba ɗaya. Da miyagun barayi, ministoci da jami'an tsaro. Gashi yanzu Bola Ahmad Tinubu daga farawarsa shi ma ya fara da 'ya'yansa kai tsaye. 'Yan jaridu sun zama tamkar kyanwan lami, babu cizo babu koda ya kushi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato abin da ke cewa alamomin tashin alkiyama sun fara bayyana. Kusan duk wasu munafukai a ko'ina a duniya, musamman a nan Najeriya, sirrinsu da munafurcinsu sai tonuwa suke ta yi ba dare ba rana, har ma da waɗanda ba a ko tsammani ko tunani barayi ne ko munafukai. Misali, ni kaina ban taɓa tsammani za a wayi gari mutum irin Muhammadu Buhari, wanda ya yi mulki na soja tsawon watanni 20, bacin ya taɓa zama ministan mai na kusan shekaru 3 ƙarƙashin wani shugaban ƙasar ba shi ba. Ya gina matatun mai ɗirka-ɗirka guda uku ba tare da ciwo bashin IMF ko Bankin Duniya ko na kowace ƙasa ba, kamar yadda bai ciwo bashi ba a lokacin mulkinsa na soja. Farashin mai na gida da muke sha bai wuce kwabo 65 ba a kowace lita ɗaya. Ni kaina na taɓa cika mota ta mai ɗaukan lita 30 a tanki a ƙasa da naira 20 gaba ɗaya. Na bayar da takardar Murtala ɗaya aka bani canji bacin an cika min tanki na lita 30. A lokacin da za mu je gurin wa'azi ni da marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam. Shinkafa a lokacin kilo 50 'yar Amurka da ake cewa American Parboiled Rice naira 30 ce, 'yar Thailand kuwa ƙasa da naira 30. Sukari mai kilo 50 buhu ɗaya shi ma naira 30 ne. Madara Peak Milk katin ɗaya mai ɗauke da gwangwanaye 96 naira 27 ake sai da katin ɗin gaba ɗaya mai gwangwanaye 96 da dai shauransu. Lokacinsa aka yi ba ni shiri in baka manda, wato trade by barter. Dalar Amurka a lokacin bata ko kai naira 1 ba. Har aka yi masa juyin mulki bacin ya ɗaure duk wasu ɓarayi da masu kowane irin laifi. Ko da ike a wancan lokacin ya zo ne tare da mataimakinsa na soja Janar Tunde Idiagbon, kuma tare da Grey Longe wanda ke shine sakataren gwamnatin tarayya na lokacin. Saɓanin irin yadda mulkinsa na farar hula ya zo mana da 'ya'yan 'yan uwansa Mamman Daura da Sabi'u Yusuf da ake cewa Tunde, sai Boss Mustapha a matsayin sakataren gwamnatin tarayya da Fasto Yemi Osinbajo a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, sai Emefiele gwamnan babban bankin Najeriya CBN, da su Ismaila Isa Funtuwa 'yan kabal kenan, da Abba Kyari da Sarki Abba da Ya'u Darazo da Garba Shehu da shauransu 'yan kabal gaba ɗaya, da miyagun barayi, ministoci da jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda suka yi duk ɓarnar da suka ga dama, aka rasa wanda ko mai hana su, har a majalisun tarayya da dukkan tsofaffin shugabanni na baya, saboda irin nasu laifukan da suka yi har yanzu wai sai an bai wa 'yan majalisu Cin hanci kafin su amince da kasafin kuɗi na ƙasa, sannan su ba da approval. Bacin sun yi nasu cushen, sun kwashi abin da suka ga dama da sunan albashi da allowance, sun siyi motoci da alfarma na ɗaruruwan miliyoyi kowace ɗaya. Sai uwa uba constituency projects, su ne 'yan kwangila su kwashi kuɗi so sun ga dama su yi, in ba su ga dama su ƙi. Ga Sanata Abdul Ningi ya fara tono maganar naira tiriliyan 3 da wani abu, kusan tiriliyan 4 na cushe a cikin kasafin kuɗi kafin a bankaɗo na dalar Amurka. Ƙasar babu tsaron rayuka, babu na lafiya, ba na dukiya, ba na mutunci, babu na addini a duk faɗin Najeriya, musamman Arewa. Gashi yanzu Bola Ahmad Tinubu daga farawarsa shi ma ya fara da 'ya'yansa wanda da ba a taɓa sanin su ba a gwamnatance kai tsaye, ba 'ya'yan uwansa ba, 'ya'yansa kai tsaye, da duk wasu masu ƙazaman laifuka da itar ababen tuhuma, maimakon mutane masu kima da mutunci da amana, adalai, ƙwararru, ko domin mu sami sauƙin duk wasu matsaloli, sai ma ƙaruwa matsalolin suke ta yi, tamkar babu wani shugabanci ko jami'an tsaro ko kotuna ko alƙalai. Kusan duk kowannensu ƙoƙari yake ta yi ya ɓoye duk wata ɓarna da ya yi a gwamnatin Buhari da sauran gwamnatocin baya, sannan ya ƙara yin wata ɓarnar idan ya samu dama a kan tada, saboda ba a yin shari'ar Allah ko da ta Yahudu da Nasara a Najeriya. Ana ta sace mutane, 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 ba ma bacin kuɗi, da yi musu fyaɗe da kisan gilla, bacin an sace dukiyar al'umma ƙasar baki ɗaya, an rasa masu hanawa ko da tsawatarwa da baki. 'Yan jaridu sun zama tamkar kyanwan lami, babu cizo, babu koda ya kushi. An rasa 'yan jaridu irin su Anas Aremeyaw na Ghana, wanda ya sako wasu alƙalai gurɓatattu a gaba sai da aka ɗaure fiye da 10 a cikinsu, bacin sun rasa ayyukansu. Tambaya ta a nan ita ce, ina masu yin dokoki a Najeriya da masu zartarwa da hukumar shari'a? Menene amfaninsu? Ina kafafen yaɗa labarai na duniya? Ko su ma sun ba da kai domin irin tasu buƙatar? Dama haka dimokuraɗiyya tasu take, wato haka za mu yi ta zuba musu ido, mu yi ta bin su har sai kowannenmu ya mutu, mun ƙare, sai su kaɗai gungun azzalumai masu ƙazamin laifi, ɓarayi, matsafa, fajirai, 'yan ƙungiyar asiri da kabal, maƙiya Allah, maƙiya bayin Allah. Satar kuɗi ta wuce biliyoyin naira, sai dola da bankuna, a sace bankuna da dollars da rukunan gidaje a gida da waje, ko tiriliyan na naira. Naira dai ta zama shara sai dai juji. Duk takardun kuɗi na duniya babu marasa inganci kamar naira. Dama ministar kuɗi ta Muhammadu Buhari ta taɓa cewa fiye da 95% na gurɓataccen mai da ake fitar da shi daga Najeriya jami'an gwamnati ne suke sacewa da sojoji da 'yan sanda. Yanzu kuma ga Olusegun Obasanjo ya samu bakin yin magana, har yana cewa ai kimanin 80% ne na gurɓataccen mai da ake sacewa a kullum. Kuma me ike nufi? Shi ma za ta biyo ta kansa. To, wallahi na yi imani insha Allahu ba su isa ba. Duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. Na yi imani Allah subhanahu wata'ala ba zai bar bayansa waɗanda ake ta zalunta su yi ta zama ƙarƙashin azzalumai gaba ɗaya ba. Duk waɗanda aka zalunta, ya zama wajibi a gare mu duk mu fito baki ɗayanmu mu tilasta wa duk ɓarayin ƙasarmu Najeriya azzalumai har sai sun dawo mana da duk dukiyar ƙasarmu da suka sace mana, an ba kowa rabonsa da haƙƙinsa.
Mu yi ta yi musu ca har sai adalci ya tabbata. Komai nisan jifa dai sai ya faɗo doron ƙasa, kamar yadda kowa sai ya mutu an binne shi a ƙarƙashin ƙasa, daga shi sai ƙyalle. Insha Allahu muna raye sai mun ga ƙarshen duk waɗanda suka zalunce mu, mun ga bayansu. Mataki na farko, a kafa raddil muzalim, raddil muzalim, raddil muzalim, wanda zai kwato duk dukiyar da kowannensu ya sata, a baiwa kowannen mu haƙƙinsa, a hukunta duk masu kowane irin laifi a bainar jama'a yadda kowa zai ga misali, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni kafin mu je gurin shi kansa Ubangiji subhanahu wata'ala mai duka, a yi ta ta ƙare, kowa ma ya girbi abin da ya shuka. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aikata duk abin da Allah ya fi so da duk abin da Allah yake so ba tare da kowane irin kuskure ba. Amin summa amin. Ni ne dai naku nan Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci ta Najeriya, kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adinai da ayyukan noma ta jihar Kano, tsohon shugaban jam'iyyar Alliance for Democracy AD na ƙasa Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum.